Zan nuna mana yadda ake adana bayanai da kuma yadda ake dawo da su idan sun ɓata. Matakin farko shi ne za mu shiga inda aka saka Drive. Ga wanda ya ɗora email akan wayarsa, automatically yana da shi, idan kuma ba shi da shi sai ya hau Play Store ya je ya yi downloading. So ga shi ya buɗe mana Drive. So waɗannan su ne abubuwan da na ɗora a cikin Drive ɗin. So idan ina so in saka wani, sai in danna wannan, sai ya kawo min wannan, sai na danna upload. Idan aka danna upload, to ga shi nan, sai mu zaɓi ɗaya daga cikin file da muke so mu ɗora, mu yi saving ɗinsa, ma'ana mu adana shi a Drive. Bara mu ɗau wannan prompt. Nan shi ne inda ake masa suna abin da za ka ɗora, nan kuma shi ne inda za ka adana shi. Folder ce, in kana da wata folder daban za ka iya sawa. So tunda ba ka buƙatar saka wata folder, sai ka bar shi. Wannan shi ne email ɗin da zai waɗa. Idan ya kasance kana da wani email bayan wannan, so idan ka danna, email zai fito. So yadda za mu yi yanzu shi ne sai mu danna upload. Idan muka danna upload, yanzu ga shi nan har ya hau, ya riga ya shiga, ya zama an adana shi. Yanzu kuma ya za mu yi mu adana contact, ma'ana lambobin wayarmu a kan email? So yanda za mu yi shi ne sai mu tafi setting na kan waya. Idan muka danna setting, sai mu tafi inda aka rubuta Google. Ga shi nan kamar yadda kuke gani, za mu danna Google. Idan mutum ya danna Google, ga waɗanda suke amfani da Android za su ga makamancin display irin wannan ya kawo musu haka, sai su danna all services. A cikin all services, in mutum ya je can ƙasa, sai mutum ya shiga inda aka rubuta Google Contacts. Idan mutum ya shiga Google Contacts, sai ya tafi inda aka rubuta contacts. Ga shi nan Google Contacts, sai ka kunna. Idan ka kunna, duk lokacin da ka rubuta lambar waya ka je saving, so za ta dinga saving akan email ɗinka. Yanzu wannan ya fara nemo mana duk lambobin da suke cikin wayar, yana adana su. Gashi nan ya gama, akwai contact 366 akan wannan email ɗin. So wannan shine yadda ake adana contacts akan email. Idan kuma kana so ka dawo da dukkan bayananka, kamar misali abubuwan da ka yi uploading a Drive ko kuma contacts, to abin da za ka yi, sai ka tafi Chrome. Bara mu buɗe Chrome. A nan in muka shiga Chrome, sai mu duba wajen searching, sai mu rubuta Gmail sign in. In mutum ya rubuta Gmail login ko Gmail sign in, so sai ya shiga ya je ya buɗe email ɗinsa da yake kan wayar. To da ka yi login, shikenan, bayananka za su dawo, musamman abubuwan da ka adana a cikin Drive ko kuma contacts, wato lambobin waya kenan da ka adana, su ma duk za su dawo in dai har ka yi login ka dawo da email ɗinka. Ka tabbata kana amfani da cloud, wato Drive, domin ka kare bayananka kuma ka adana su. Na gode, sai mun haɗu da ku a gaba.